Idan an tashi za a haɗa wannan turare, yana da kyau a tanadi mazubin roba, sannan ya zamana a bushe yake, babu danshin ruwa a jiki. Yanzu gashi na zuba ainihin methanol ɗina. Wannan methanol ɗin nawa ya kai misalin kofi 4 ƙanana amma na shan shayi. Sannan kuma na zuba turaruka na, ga su kaloli guda biyu. Idan an tashi za a sa turaren, yana da kyau a nemi mai sanyi, sannan kuma za a iya sa duk ƙanshin da ake buƙata ko kuma kala nawa ake da buƙata a zuba, ya danganta da yadda mutum yake so. Sai kuma gashi wannan na zuba neutralizer. Shi amfanin wannan neutralizer ɗin yana ainihin rage wa methanol ɗin ƙarfi ne, yadda zai zamana ko da ya taɓa jiki ba zai yi wa fata illa ba. Idan an tashi za a saka kalolin turaren, zai zamana ya tashi kashi 1/2 na ainihin wannan methanol ɗin ne. Sannan kuma ana iya sa duk ƙanshin da ake da buƙata, ya danganta da yadda mutum yake so. Bayan an gama, za a jujjuya sosai, tabbatar ya juyu, sannan sai a juye shi a ainihin container. Wannan shine ƙarshen bidiyo na na yau, da fatan an gani kuma za a gwada. Ga wanda suke da tambaya, kuna iya ajiyewa a ƙasan comment box ɗin nan, ko kuma kuna da sha'awar na koya muku wani abin daban wanda ban koyar a baya ba, insha Allahu da zarar na gani in kuma na iya, zan kawo muku yanda za ku ainihin yi wannan abu. So na gode, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.